Na ga wani bidiyo mai yake da suna "Lokacin kan na waye".
Duk macen da a social media ɗin nan tana so Sadiya ta yi faɗa da ita ko ta tanka ta, muna so mu san sana'anta tukuna.
Live ɗin Sadiya Haruna na zagin Babiyana. Babiyana ta yi martani kan bidiyon iskancin su da G-Fresh. A halin da ake ciki dai yanzu, an bankaɗo wani live bidiyo da Sadiya Haruna da kuma wata da ake kira Safiya Ardo, inda suke yi suna zagin Babiyana, wato Babiyana da ta sako su a gaba a kwanan nan. Har ila yanzu dai rikici ya ɓarke, sannan kuma an shiga cakwakiya matuƙa tsakanin Sadiya Haruna da G-Fresh, wanda hakan ne ya jawo 'yan uba suka dinga tsomo baki cikin lamarin. Sai dai yanzu kuma bisa Babiyana da ta dinga saka Sadiya Haruna a gaba, wannan dalilin ne ya saka Sadiya Haruna ta yi wani live bidiyo da ita da Safiya Ardo suka dinga zagin Babiyana amma da habaici. Ga nan dai live bidiyon nan za mu sako muku, sai ku gane wa idon ku rikicin da ake. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ki ganta ba. They are all jobless. What did you expect from them? They are all jobless.
Kuma ni kisan guzuman ne take bani mamaki.
Kin san menene? Ni yanzu bari in faɗa maganar nan.
Anybody.
Duk macen da a social duk macen da a social, yes, duk macen da a social media ɗin nan tana so Sadiya ta yi faɗa da ita ko ta tanka ta, muna so mu san sana'anta tukuna.
Ki blame wannan guzuman kawai.
Dukkan ku ba ku da sana'a masu so in yi faɗa da ku. Kuna so ku yi distracting ina daga business ina kenan, in koma haya haya na gobe wanda aka yi da in ma yaranta ne da talauci. Kin san Safiya kika ce talauci ya fi HIV. Wallahi iconic, I'm seeing your comment.
Na ce babban cuta ne wacce ta fi HIV.
Ni yanzu duk macen da take so in kula ta, in san sana'anta. Ni dai na san duk wanda ya san Sadiya ya santa da sana'a.
Yawwa, ki san income nata.
In san income ɗinta, duk wanda ya sani ya san manpower. Duk wanda kai rashin mutunci.
Na gode nawa.
Da wasa da wasa ina Allah ya shiryar da ni, aiko ya shiryar da ni. Daɗi.
Ni ki ci gaba da mun nema.
Wallahi Safiya, ko jiya san da na yi miki addu'a sosai. Sosai wallahi na rungume ka ba Allah.
Na gode nawa. Me yafi haka daɗi ne? Me yafi haka daɗi a duniya? Kana ɗakin Allah ma ana ma sharri, kai Allah ya tsine ma na tsohuwan banzan. Wallahi tsufa ya gardama.
Wayyo, wai wata ce take tambaya wai menene Sana'ar Safiya.
Ina cin abinci ne fa.
Wallahi ku taimaka mata ma ku yi growing din business ɗinta. Safiya tana nan wallahi tana sana'anta. Ki dinga posting ma mu dinga gani, babu sana'a ƙarami Safiya, ki dinga posting musu. Babu ƙaramin sana'a, ƙaramin sana'a ya fi maula. Wallahi ƙaramin sana'a ya fi maula.
Wallahi ina sai da turaruka, ina kawo a baya.
Wallahi.
Ina sai da takalma. Ni har ring light ina kawowa, so ina da sana'a, bawan Allah ko baiwar Allah. Kin ji? Da kware.
Ni ko ai social media ta min riga da wando a cikin in northern part of Nigeria. Safiya, idan ban zo na farko ba zan zo na biyu da social media ya min riga. Na sha gaya muku ni bana prouding, I am nothing out of nothing. Ni yar gidan talaka jikar ba. Wallahi Safiya bani da komai. Sanadiyar social media ne na zama wacece yau. Sannan kuma abin da na yi a baya kuma sai yanzu in dinga repeating din shi, ai sai Allah ya bar ni da wayona da tunanina. Wanda muka yi a baya ma Allah ya yafe mana, amma mu a zahiri ne fa muke dealing da su. Yawwa, kamar yadda kuka ganin ma wani na jaki. To idan ka zo
Za ka ci duka.
no even near me if you know say you be my enemy.
Jiki zai gaya maka.
Wallahi. Wai wani ne wai wace ce Safiyar nan, wai bai santa ba. Iconic, baka san Safiya Ardo ba? Ni ma yaushe ne aka ce kai Safiya.
Me faru ne?
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma shine Babiyana ta yi martani kan bidiyon iskancinsu da G-Fresh. Wani abun da ya faru tsakanin Babiyana da G-Fresh, wani bidiyo da ya bankaɗo cikin gari. Lalle abubuwa sun taɓarɓare, domin ko yanzu haka Babiyana ta shiga rikici. Rikicin da Babiyana ta ɓulle shine an riga da an ga bidiyon, sannan kuma an fara zaginta da bidiyon, duk da dai ba tsirara aka ganta ba. Amma dai an ganta tana manne a jikin G-Fresh ɗin, inda suke aikata ba daidai ba, wanda wannan ya jawo cece kuce ba kaɗan ba.
To ma sauraro, ga nan bidiyon nan sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Na ga wani bidiyo mai yake da suna lokacin kan na waye, wanda muka yi shi tun kafin mu waye, ni da G Fresh. To bari in ba ku labarin wannan bidiyon. Akwai wani massage parlor a nan Zoo Road, sai suka kirawo mu talla. Ni da G Fresh da budurwar shi Amina. Sai muka tashi sai muka je wajen. Ta gefen shi, in kuka lura a can gefen inda bidiyon yake, ita ce budurwar shi. Kuma ni sunana Baby, uban kowa ya san sunana Baby, haka ake ce min tunda sunan kakata na ci. Ba alfahari da fasikanci, ba alfahari da iskanci, amma kuma dai gaskiya ni sai dai ka zage ni da wani abin. Gaskiya ni tun tale-tale zai wuya kaga saurayina. Allah bai ɗoro min wannan masifar ba ta jarabar ɗa namiji, Allah bai ɗoro min ba, alhamdulillahi. Shi yasa ko gobe in zaka kawo update ɗinka, zaka iya kai min ƙazafi, amma ba za ka iya kawo proof ba. Magana ce ta fatar bakinka za ka iya faɗa, amma proof ba ko ka mutu ba za ka iya kawo shi ba. G-Fresh abokina ne na amana, kamar yadda Aminu J Town yake friend ɗina. Idan ba ku sani ba, yau ku sani. Mun zo, ya zo yana yin bidiyon shi. Kowa ya san G-Fresh is fond of doing videos. Akwai lokacin da muka haɗu da S James Abdallah Bakin Bature, har muka ce ni na ma ce precisely ni da S James mun gaji da bidiyon na. Abdallah Farin Bature ya biye mai, Bakin Bature ya biye mai, irin suna ta bidiyo. Kowa ya san G-Fresh yana son in ya haɗu da aminan shi ya dinga yin videos. G-Fresh is a very good friend of mine. Na faɗa na kuma na faɗa na faɗa, ni da shi G-Fresh bai taɓa riƙe ko hannuna ba. Duk abin da mace kuna cewa yana kaza yana kaza, wadda ta yadda ta ba da jikinta ko ta waye, ita ta ga dama. Idan kana abin ka kai mai glass, I don't want to call your name ma, bare in baka free publicity. Ka gane? Ko da ka je studio ranar muna aiki studiyon Sarki Bello Vocal, muka gaisa da kai, ko a wajen ka ga yadda ake respecting ina. Ni I don't mess around with boys or men or whatsoever. Bari ka ji, kowa da jarabta da Allah ya bashi. I'm not saying I'm perfect, amma ni Allah bai jarabce ni ta wannan ɓangaren. Kuma ba a cinya G Fresh nake ba. Ka bari in ka gan shi a cinya, ka ganna a cinyar shi ka faɗa, wala ba zai ban haushi ba. Ni duk abin da na yi in aka faɗa baya bani haushi. Kuma ka sani ba tsoron ka zan ji ba ko tsoron waɗanda kuke postawa. G Fresh is a very good friend of mine. Kafin zuwa hajiyarsa ta sa ya blocking ɗina, ya blocking sa Aminu J Town Boy. Zai ga bidiyon nan kuma zai gaskata. Da was a time ma da zaka ɗau waya ka kira shi, hajiya za ta ɗauka ta zazzage ka, ta ce ka ƙara kiran mijinta. Abin da ya ba mu haushi kenan, ba wai kan cewa wai ko dan ya aure ta ko wani abu. Kuma ta san idan dai tana tare, muna tare da shi, ba za mu bar shi wannan abin da yayi ba. Shine idan za ka faɗi update ko kana wai queen of update, kowa ya san wannan bidiyon kan mukile ne. Akwai abin da za ka yi shi kafin ka kile. Wallahi yanzu da kuɗi aka baka ba za ka yi shi ba. Ka gane? Kuma bidiyo confirm ni ce, amma ba a cinyarsa nake ba, yana tsakiyar kujera muna gefe. Yawwa, ka faɗi abu a yadda yake. In na yi shi ba tsoron ka zan ji ba, saboda baka da wuta, baka da aljanna. In fact baka da ma komai, kai baka ma kai ma wanda za a ɓoye ba. Ka gane me nake nufi? To ka bi a sannu. Yawwa, in kana neman followers ɗinka, ka je ka nemi followers ɗinka da daidai kai misali. Ka gane? Ni yanzu ba kowa ba ne zai fito yana haushi in fito in mayan mai da martani. G Fresh is a very good friend of mine back then. Duk wanda ya san G Fresh ya san ni na zo na fara posta G Fresh har ya tafi viral aka san shi da can. To don haka babu soyayya tsakanina da shi. In akwai zan gaya maka, bani tsoron ka wallahi. Yauwa. Business ne ya haɗa ni da shi, mu je studio mu sabogin gaban mu mu wuce. Shine.
What's up, ladies and gentlemen? G Fresh Alamin, aka My Mata in the building. We got Babianas in the house. We got Meaners. Na ga mutane wasu da yawa, kai, wai me yasa ba kwa son zaman lafiya ne? Ni fa bani da wani matsala da yaro na Kaduna. Na ce bani da wani matsala da yaro na Kaduna. Yaro na Kaduna is hustling, ni ina ma son shi, other way round. Ni ba ni da abokin competition da zan ce wai ga wani, amma in na ce zan fito muku a mutum, saboda na ga wanda suke comments a TikTok yau sun yawa, wajen mutum nawa, wajen mutum 100 kuna magana wai yaro na Kaduna, kina ji, wai yaro na Kaduna, Wai ni ne nake haɗa kaina wai da Yaro na Kaduna. So albishirinku, in zan zube muku hip hop a faranti, in zan zube muku a faranti, ba za ku gane ba, ba za ku gane ba, saboda shekarun baya, shekara ɗaya biyu, lokacin da na yi waƙa It's Your Time, ni da Kimberly, international collaboration na Kano to California the remix, na yi waƙoƙi dai. So in kana duba cikin waɗannan waƙoƙin, za ka gane me nake nufi. Amma waƙan Mayan Mata waƙa ce ta contract, waƙa ce ta contract wanda in kuma kana musu, ka tambayi Teemah Makamashi ko ka tambayi Adam Zango. Waƙa ce ta contract wacce kawai wannan waƙa ita waƙar da tana da alaƙa ne da irin ambatan sunaye. Yawa, contract ne, so ambatan sunaye ne, za ku ji na ambaci sunaye. Amma asalin abin za a yi maka ta classic aboki da ya ce gayin nan no go near person.
Wallahi.
So gaskiya, you got to respect yourself.
Aka yi musu raga-raga.
You got to respect yourself, saboda ni.